من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci a nan hanyar Malam Bello, masallacin da aka fi sani da masallacin Sheikh Malam Bello Al-Gumari rahimahullah. A yau tare da mu akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu da suka baƙunce mu a wannan gari kuma suka baƙunce mu a wannan unguwa, wanda ya taso takanas ta Abuja zuwa wannan gari. To jiya kamar yadda ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shi mana sallar Juma'a ne, ya mana huɗuba da kuma yi mana muhadara bayan sallar magriba zuwa isha'i. Kuma daga cikin ayyukan da zai yi na ƙarƙare wannan ziyara da ya mana, akwai muhadara da za a gabatar gare ku ‘yan uwa mata. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi taimake mu. Malamin shi ne Sheikh Nasir Abdulhamid, kuma shi ne babban limamin masallacin Juma'a na Zone 4 Abuja. Muna ƙara barka da zuwa, kuma muna ƙara godiya da halartar wannan masallaci da kai. Kuma ‘yan uwa mata da kuka zo, muna godiya a gare ku. Allah ya ba ku ikon saurare da kyau, a saurara da kyau, a saurari malam don a amfana da abin da yake ɗauke da shi ko ya mana tsarabarsa. Idan an ɗan bayan ya gama, za a ɗan samu ɗaya biyu haka ko tambaya, ko kuma wanda yake da tambaya sai ya rubuta a bakin karanta. Malam mai lura da lokaci ne, ba tsawaitawa yake yi ba, amma kuma yakan kai wata saƙon wanda ya dace, saboda haka a saurara da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon saurare, kuma ya ba mu amfanuwa da abin da malam zai karanta. Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. Muna gode Ubangiji subhanahu wataala a wannan safiya da ya ba mu ikon halartar wannan masallaci domin tunatar da junanmu da amfanar da junanmu wani abu na musulunci, wadda wannan jerin gwano ne na laccoci na kwamitin da'awa na national, na ƙasa gaba ɗaya, na ƙungiyar Jama'at Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, wadda kusan duka masallatai na Kaduna na Juma'a a yanzu haka ana gabatar da kwatankwacin irin wannan lacca, wadda towa ce ta da'awa da ta ƙunshi, kamar yadda malam ya bayani, huɗubobi na Juma'a da malamai su gabatar a masallatai, da kuma laccoci da aka yi na maza jiya magariba zuwa isha, da kuma cikamakin wannan aiki shine wannan laccoci na mata. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa shugabanninmu jagoranci kuma ɗora su akan daidai, kuma ba su ikon ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Ɗan tsokaci da za mu yi kusan kwatankwacin abin da muka yi lacca ne a kansa, abin da muka yi huɗuba a kansa jiya ga maza, shine haƙuri da yanayi da aka shiga na rayuwa na wannan lokaci. Wannan lokaci Allah ya jarrabi mutane da tsada ta rayuwa da matsi na tattalin arziki. Kuma duk lokacin da aka shiga damuwa irin wannan, to magana gaskiya, duk yadda namiji ya kai ga shiga takura, to mata sun fi shi shiga irin wannan takura. Duk lokacin da ka ga namiji ya baka tausayi akan yanayin talaucinsa, ka tausaya masa akan rashi da yake ciki, to ya fi matarsa dama-dama. Da za ka ga matarsa, to da tausayinsa ya fi haka. Da haka duk wani matsi da ake shiga tattalin arziki, to tasirin wannan ya shafe ku mata sosai, wanda a yanzu idan ba a yi da gaske ba, ba ku sa haƙuri ba, to za a samu matsala da yawa. Domin wanda ke da uku so yake rage ya zama biyu, wanda ke da biyu so yake rage ya zama ɗaya, mai ɗaya rago, wanda ya aure kwanan nan so yake shi ma cillar ya gudu, saboda tsanani da aka shiga na rayuwa. Wanda wannan ya shafi komai na rayuwa. Mun san yadda abinci ya zama, ku ne kuke cefane, kun san yadda abu ya koma. Idan a da an ba da ₦1,000 ta yi cefane da ƙyar, in an ba da 500 ta yi cefane, yanzu da ƙyar ₦1,000 ta yi. Kuma idan ba sa'a ba, mijin ba zai ƙara ba, saboda shi ma an ƙara masa ko ina da ina. Na haka sai mu sa haƙuri. Ko da yaushe malamai na masu tattalin arziki suna yin duba cewa akwai abubuwa da ya jawo wannan. Amma mu masu imani ga Allah, duk lokacin da a jarraba ta zo irin wannan, muna dubawa mu gani a shari'ar musulunci menene shari'a ta nuna mana abin da yake jawo mutane kunci na rayuwa. A ayoyi da hadisai na Ubangiji subhanahu wataala sun zo sun nuna mana cewa babu wani abu da za a jarrabe mu da shi na bala'i ko na musiba yana samun mu ne saboda sababi na zunubai da muke aikatawa. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa ma asabakum min musibatin, babu wani abu da zai same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, da abin da hannunku suka aikata ne, wa ya'fu an kathir, kuma Ubangiji subhanahu wataala yana yin afuwa akan abubuwa da yawa. Da haka kowa sai ya koma sai ya gyara menene ke tsakaninsa da ubangijinsa, menene ke tsakaninsa da ubangijinsa na sabo, sai ya ƙoƙari sai ya gyara domin mu nemi sauƙi a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewa a wani hadisi, yana cewa abubuwa guda biyar ina ji muku tsoron ku riske su. Yana cewa ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron muhajirai, khamsun, abubuwa guda biyar, idabtulitum bihinna, idan Allah ya jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman muku tsarin Allah kai ya jarrabe ku da su. Sai ya ce lam tazharul fahishatu fi qaumin, alfasha ba za ta bayyana a cikin mutane ba, hatta yu'linu biha, har su bayyana wannan alfasha, illa fasha fihum ta'un, sai Allah ya jarrabe su da annoba. Yaya muke da alfasha? Musamman yanzu alfasha da ta yaɗu, haddis wala haraj, ta lalacewa da zinace-zinace da tambaɗewa, ya billah, wasu daga cikin har matan aure wasu ba sa iya karewa kansu. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Ga jarrabawa da ta fito ta wannan zamani na mata da mata, Allah tsare mana imaninmu. Manzo Allah ya sallama ya ce idan irin wani alfasha ta bayyana, sai Allah ya jarrabe mutane da da'un, shine cututtuka wanda kawai za a zo da wata cuta wadda ba a san irin ta ba. Yanzu misali kamar irin corona, za a ce ga ta nan cuta ce ba a san mata ina ta fara ba, irin su Ebola, kawai cuta ce a ce ai dan adam bai taɓa sanin ta ba. Wasu su ce an samo ta ne daga saduwa da mutane suke yi da birrika, daga nan aka samo Ebola. Wani a ce daga jikin kare aka ga sanan dai maganganu iri-iri. Kuma daga wasu cutar a ce daga tsuntsaye ta shigo cikin 'yan adam, wadda a ce ba a taɓa sanin ta ba a tarihi, ba a san ma maganin ta ba.
Wannan alfasha ce take kawo wannan. Allah tsare mana imanin. Sannan ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, kuma mutane ba za su dinga tauyewa mudu ba, illa ukhizu bis-sinin, sai an jarrabe su da mugun fari, wa shiddatul mauna, da tsananin rayuwa. Kun ga halin da muke ciki. Mutane ba za su tauye mudu ba, za a dinga tauye mudu a kasuwa ba. Ya muke da awo? Ba za a dinga tauye mudu a kasuwa ba sai Allah ya jarrabe mutane da tsananin fari da kuma masifa. Sannan kuma ya ce wa jurus sultani alaihim, da kuma zaluncin mahukunta akan su. Yanzu ya muke da mahukuntanmu? Suna kyautata mana, su ne mana abin da ya kamata, ko kansu suke azartawa? Wannan jarabawa duk ta same mu ne sakamakon abubuwa da muke aikatawa, sakamakon nisanta da muka yi da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Kuma dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce matuƙar muka faɗa cikin wannan, to wannan za ta same mu. Na haka maganin irin waɗannan matsa-matsi da irin wannan damuwa shine komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙoƙarin gyarawa da saitawa da barin abin da yake ba daidai ba. In muka gyara, sai Allah ya gyara mana. To a irin wannan lokaci da aka samu hali a cikin irin wannan damuwa, babban makamin da ya kamata mace ta riƙe shine alqana'a. Alqana'a wato yadda da ɗan abin da Allah ya bayar, haƙuri da abin da Allah ya hore, a yi haƙuri, a yi amfani da shi. Don haka ita mace gaba ɗaya duniyarta, nutsuwarta, kwanciyar hankalinta shine yadda, ƙana'a, yadda da abin da Allah ya bata, yadda da abin da Allah ya kasa na arziki ya baki. Yanzu da za mu ɗauki misali a cikinku wanda suka ɗan daɗe da aure, inda za mu tambaye ki mu ce, a lokacin da kike aure, kike amarya, watan farko shi ne kika fi farin ciki ko yanzu? Yaushe da aka farin ciki? Watannin farko. Haka ne ko ba haka ba ne? An fi farin ciki ko a watannin farko? Ana ganin an shiga wata duniya kuma an yarda da abin da aka samu. To zai sai in yi tambaya, sai tambaya ta biyu ta zo. Wancan lokacin da arzikin mijinki a wancan lokacin da arzikin mijinki a wannan lokacin, wanne ne fi? Na yanzu me? Na yanzu ya fi yawa. Na yanzu ya fi me? Na yanzu ya fi yawa. Amma ba haka ba ne. Hakan ne, ana iya faɗar hakan duba da abin da ya faru da. Amma har yanzu haka sunna take, ba ta canzawa. Kun san me bambanta daɗin da yanzu? Yadda samun ƙana'a. A lokacin da kika yi aure, a lokacin kin gamsu cewa duk abin da aka yi a lokacin shi ya miki daidai. Da haka mijinki duk talaucinsa, idan shinkafa gwangwani ɗaya ke kawowa, za ki gode wa Allah, ki buɗe me tukunya ki dafa, daga ke sai shi ku ci. To amma a yanzu abin da ya bambanta da da yanzu shine a da kin fi gamsuwa, kin fi samun ƙana'a, kin fi yarda da samun kwanciyar hankali a kanki a zuciyarki a da akan yanzu. An gane? Wannan shine abin da yake bambanta da da yanzu. To da haka abin da nake so in kai ku, inda nake so in kai ku shine babban makami na farin ciki da jin daɗi shine dawo da wannan ƙana'a, yadda da abin da Allah ya bayar. Wancan a lokacin farkon lokacin da zaki da nishaɗi da farin ciki da jin daɗi, a lokacin kin gama ƙana'a, kin gama gamsuwa. A yanzu kuma mai bi wasu abubuwa sun shigo da suka cire miki wannan mai jin yarda da wannan ƙana'a. Na haka wallahi wanda ya fika rashi sai fika nutsuwa, saboda shi ya sami mai ƙana'a. Na haka babu wani makami da mace take da shi da zai sa hankalinta ya kwanta, a ganki kin yi bulbul, jikinki yayi kyau, kin yi fresh, a ce wai wani irin mai kike amfani da shi? Ba mai ba ne kawai, zuciya ce ta me, zuciya ce ta nutsu. Wallahi sau da yawa za ku ga mawadaci Mawadaci za ku gan shi jikinsa yayi kyau, ko da babu kaya, fatarsa luwai-luwai, jikinsa da ƙiba. To wallahi in kuka tsaya kuka bambance, sai kaga wani ma abinci wanda ba shi da shi ya fi cin abinci. Amma me ya kafu? Zuciyar ta riga ta me a nutsa take. Na haka nutsuwar zuciya shine komai. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan. Lallai ya kuɓuta, ya kuɓuta, ya wadata wanda Allah ya bashi arzikinsa kafafan, daidai gwargwado. To abin da ya fi kuma muhimmanci, wa qanna'ahu Allahu fi ma atahu. Allah ya sa masa qana'a, qana'a a abin da Allah ya bashi. Bayan Allah ya baki daidai gwargwado, sannan sai Allah ya sa miki yadda da abin da Allah ya baki. Buri na rayuwa ba zai taɓa ƙarewa ba. Da abin da Allah ya baki kina harin na me na gaba da shi. A lokacin da kike ƙoƙarin ki samu waya ko da mai torchlight, to ni ma dai in samu ƴan wayan nan ko keypad ne in dinga waya da shi. Kina ganin in kika same ta farin cikin ki ya ƙare. Da kin samu sai kiga ai sai a je biki sai kiga ai bata hoto. Sai ki fara tunanin ya kamata a ce ko me in samu, ko bibo ce ko in samu ko ƴan bibo ce ɗin nan wanda mata suke wa ba'an nan ake cewa ana ba da sabulu a bayar ko. Sai ki ce ni ma ya kamata a in sami ƴan bibo ɗin nan an je biki ni ma in na ga dan kyakkyalawa ina ɗauka. Da kin samu wannan sai ki ga wata Tecno a hannun wata, sai ki ji gaba ɗaya ki kire na taki, ai ni ba ma waya nake da ita ba, wacce take hari. Da kin samu wannan sai ki fara tunanin Samsung, sai ki ga wata kuma da Samsung in ta yi hoto, hoton yana fita kal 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 kal. To dan burin dan adam me baya karewa. Da haka abin da zai gamsar da kai kawai shine yadda da abin da Allah ya gutsura ya baka na me na arziki, sai kai farin ciki da shi. Duk wadatar ka akwai wanda ya fi ka, sannan kuma duk talaucinka akwai me, akwai wanda bai kai ka ba. A lokacin da kike kankarewa kanzo zaki zubar, a lokacin wani yake neman wannan kanzon shi kuma me ya ci. Na haka duk inda kika kai ga ƙasa akwai wanda ke ƙasa da ke, sannan duk yadda kika kai ga sama akwai wanda ke me sama da ke. Yanzu da za a ce muku akwai, da za a ce muku akwai lace da mata suke sakawa naira miliyan 1, sai ku ce ba haka ba ne. Mai yiwuwa ban san ko akwai hajiyoyi a cikin ku ba. Akwai haji, to malam ya ce akwai hajiyoyi. Da haka inda kina sa lace ɗin miliyan 1 kamata a ce a masallaci duk wata kina kawo sadaka miliyan 1. Eh, to almuhim inda nake so in kai ku, duk ita rayuwar duniya yadda take, in baka samu kana'a ba, duk inda ka shiga wata rayuwa a lokacin kake me kake ganowa. Ke yanzu ba mamaki kina ganin makura a gurinki shine ki sa a tamfa ta 20,000 sufa. To a lokacin da kika fara sa ta 20,000 sai kiga ai wannan karama ce a cikin layin su. Daga nan sai ki fara tunanin a sai a ce miki ai ga ta 100,000. To in kin kai gurin ta 100,000, daga nan zaki gane ai ta 100,000 ma karama ce a cikin me, a cikin irin jinsin su. Da haka in les ne sai ki ce tunanin na 50,000. To in kin je sai ki ga ai dubu, sai ki je wani shago sai ki ga ai babu ƙasa ma da na 50,000. Na taɓa zuwa wani shago a Abuja, na shagon wata mata, babu les ƙasa da naira 250,000. Kuma shagon mace ne, babu les ƙasa da naira 250,000. To da haka duk inda ka kai akwai me, akwai na sama. Da haka in kin samu atamfaki ta naira 2,000 sai ki sa ta ki gode wa Allah, wallahi sai ki fi wadda sa ta 20,000 farin ciki. Da haka ƙana'a, yadda da abin da Allah ya riza ya tsakura ya baki. Akwai yan wasu abubuwa da zan faɗa wanda ƙwarai za su taimaka wa mata a irin wannan lokaci na ƙunci da ake samu na rayuwa. Abu na farko, duk lokacin da Allah ya sa kika samu abin da za a yi yau, to kada ki tsananta damuwa akan na gobe. Duk lokacin da aka tashi da safe, Allah ya sa aka samu kari, aka samu mai gida ya ba da shinkafa, ya ba da kuɗin awo, amma iyaka na yau ne, to sai a yi haƙuri, sai a yi haƙuri, sai a sa dangana, kada a tsananta damuwa akan to yanzu gobe ya zami. Idan Allah ya hore na yau, to a sa nutsuwa akan na gobe. Domin a koda yaushe dama shi shedan yana ƙawa, yana me, yana ƙoƙarin ƙawata wa mutane talauci, alƙawarin talauci.
Yanzu ya za a yi gobe, yanzu ya za a yi jibi, yanzu yadda ake maganan nan, gashi yanzu muna zaune a gidan nan, ya muke cefa ne, amma gashi nan ƙoƙarin ƙara aure ke, wai saboda rigima ita sa hijabi. Kin jo ta magana, wai ya muke ma da kuɗin makarantar yara, amma yanzu gawa ne wai ƙara aure zai, to in ya ƙara aure ya zami? To kun ga wannan ziga zigi ne na shedan. Ubangiji ya ce a shaytanu ya'idukumul faqra, shedan ne yake muku alƙawari na me? Na talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, yake umartar ku da alfasha. Amma shi Allah me yake? Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah ya nemi muku alƙawarin yafiya a gurinsa da kuma me? Falala. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwatawa ne kuma masani ne. Na haka shedan ne zai dinga maka zigazigi. Yanzu misali yadda ƴan bokon mu suke, sai a ce a wannan zamanin dole a je a yi me? Dole a je a yi family planning, dole a san yadda za a yi, saboda in ka zo ka tara ƴaƴa yaya za ka yi da su? In ka zo ka tara ƴaƴa ya za ka yi da arzikinsu? Ya za ka yi da cinsu? Ya za ka yi da suturarsu? Bayan kuma kowa da kowa da me? Kowa da arzikinsa yake zuwa. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wata dabba face arzikinta yana gurin Allah. Allah ya san mazauninta, Allah ya san makomarta. Duk abin da Allah ya halitta, to Allah ya halitte shi da me? Da arzikinsa. Ai tsirara ake haifan mutum ko? Ana haifan mutum ne tsirara. Haka ake haifan kowa, haka ake haifansa ba sutura. Sai ka sauka da ka zo duniya sai ka samu riga ɗaya, ka samu ta biyu, ka samu ta uku, ka samu abinci, ka girma, kai gida, kai aure, duka Allah ne yake yin wannan, ba kai kake ba. Dan idan kai kake wa kanka a lokacin da baka san kanka ba, to ya ake? Allah ne yake yi. Na haka tsoron abin da za a yi gobe kai ya hana jin daɗin halin da ake ciki. Abin da aka samu na yau sai a gode wa Allah, a jira abin da Allah zai gobe. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya gama da magana arziki. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya yanka, ya yanka, ya ba wa kowa tun a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari duk kun yi wannan hadisi a Islamiyya. Hakika ɗayan ku, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mislu dhalik thumma yakunu mudghatan mislu dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak. Ɗayan ku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40, yana tsoka, ya zama jini, ya zama gudan. Sannan a umarce shi da kalmomi guda huɗu: a rubuta arzikinsa, a rubuta ajalinsa, sannan a rubuta ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna ne. Na haka kowa kowa da arzikinsa yake zuwa duniya, kuma wani baya cin arzikin wani. Wallahi wani ba zai ci arzikin wani ba, wata ba za ta ci arzikin wata ba, wani ba zai ci arzikin wani ba. Sannan arzikin nan da Allah ya rubuta maka ya baka, to wallahi wannan arzikin sai ya bibiye ka, sai ya zo har inda yake. Wannan arzikin sai ya biyo wanne tudu wanne gangare, sai ya zo sai ya same ki. Na haka babu tsoro akan abin da za a samu na arziki. Jiya na ba da labarin wata magana wanda daga cikin magabata wanda ake ce masa laqad asbaha raghifal khubz bi dinar. Aka ce masa ai yanzu fa biredi ɗaya dinari ɗaya ne. Sai ya ce ina ruwana? Ya ce wallahi ma ahammani, wannan bai dame ni ba. Law asbahat habbatal qamhi bi dinar, da ƙwayar alkama ɗaya za ta zama dinari ɗaya. Ana a'budullaha kama amarani wa huwa yarzuquni kama wa'adani. Ni zan bauta wa Allah kamar yadda ya min alƙawari, shi kuma zai azurta ni. Zan bauta wa Allah kamar yadda ya umarce ni, shi kuma zai azurta ni kamar yadda ya min alƙawari. Bari mu matso muku da abin kusa. Yanzu misali a zo a ce mudin shinkafa, kwanan shinkafa ɗaya ya zama 5,000 misali nake. Sai ya ce ina ruwana, ƙwayar shinkafa ɗaya mata zama 5,000. Ya ce zan bautata wa Allah kamar yadda ya umarce ni, shi kuma Allah na san cewa ina da yaƙini zai azurta ni kamar yadda ya min alƙawari. Na haka Allah ya min alƙawarin arziki na zan tsaya shine in bautata masa, shi kuma Allah ya riga ya min alƙawarin arziki na, da haka ba ni da damuwa akan matsala ta arziki. Na haka da abin da aka samu a wannan rana sai a gode Ubangiji subhanahu wataala. A wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da dan adam zai guje wa arzikinsa irin yadda yake guje wa mutuwa, To da arzikin nan nasa ya bi shi kamar yadda mutuwa take bin sa. Yace law anna ibn adama haraba min rizqihi, da dan adam zai tsere wa arzikinsa kama yahrubu min al-maut, irin gudun da yake wa mutuwa, la adrakahu rizquhu kama yadrikuhu al-maut. To wallahi da arzikin nan nasa ya bi shi kamar yadda mutuwa take bin sa. Na haka babu tsoro, babu damuwa akan abin da za a ci gobe ko akan abin da za a yi gobe, matuƙar Ubangiji subhanahu wataala ya bayar, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya yanka wa kowa arzikinsa. Kuma ku lura, maganar da 'yan boko suke na tunanin cewa yawan iyali yana kawo talauci, wannan magana ba gaskiya ba ce. Sau da yawa za ku lura gidajen ma da suke da yawan iyali sun fi arziki. Mai mata ɗaya wallahi sai ya kasa ciyar da ita, amma sai ga mai mata huɗu da 'ya'ya 20 suna ci su ƙoshi. To Allah ne yake yi, Allah ne yake yi, Allah ne yake bayarwa, ba dabara bace ba, ba kuma iyawa bace ba. Na haka ba buƙatar gaggawa wurin cewa sai an yi arziki, ba buƙatar gaggawa wurin cewa sai an yi abin da yake ba daidai ba. Kuma kowa ya zama yaƙini da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta masa na arziki sai ya same shi. Na haka da abin da aka rubuta wannan abincin ki ne, to wallahi sai ya zo ta kowace irin hanya sai ya same ki. Na haka a taimaka wa mai gida wurin neman na halal, da abin da yake arzikin ku ne, ko an je ko an dawo, wannan arzikin sai ya zo ya sami mutum. Na haka ya rage ko mutum ya nemi wannan arzikin nasa ta hanyar halal, ko mutum ya nemi arzikin nan nasa ta hanyar haramun. Kuma arziki ba dabara ba ce, Ubangiji subhanahu wataala shi ya duba yanayin kowa ya bashi. Don haka wanda Allah ya jarraba da babu, to Allah ya jarrabe shi ne a saboda wata hikima, ko zai gane wannan hikima ko ba zai gane ba. Haka Allah ya raba mutane, wani Allah ya bashi arziki mai yawa, wani aka yi shi daidai misali, aka dan tsakuro aka bashi, wani aka bashi dan qutu yaumihi, sai an fita an fafata, sai an fita an yi gwagwarmaya tukunna sannan ake samu. Wani kuma aka yi shi tsaka-tsaki. Wannan Ubangiji subhanahu wataala shine ya rubuta ya bawa kowa. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a sani su ma arziki ne, ba kuɗi ba ne kawai arziki. Lafiya arziki ce, ‘ya'ya me arziki ne, mace ta gari arziki ce, miji na gari arziki ne, mutane su ƙaunace ka arziki ne, ‘yan uwa shi ma me arziki ne, musamman a gurin mata, musamman a wajen mace, don akwai damuwa a ce mace ba ta da ‘ya'ya. Kun ga ‘ya'ya ba ƙaramin arziki ba ce ba. In kika duba za ki ga cewa wani gashi Allah ya bashi arzikin, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi shi baya haihuwa. Wani kuma gashi wani wata kuma ga arzikin Allah ya bata, sai a hana mata haihuwa, amma ki Allah ya baki miji na gari. Wata kuma ga arzikin amma kuma mijin sai a hankali, mijin akwai arzikin amma kuma ko ɗan shaye-shaye ne, ko yana da wasu munanan ɗabi'u wanda za su hana a zauna da shi. Amma ke sai Allah ya baki naki daidai gwargwado tsaka-tsaki, ana samun ci, ana samun sutura, kuma sannan mutumin kirki ne. Inda yake da wahala a samu matar da ta ce mijinta mutumin kirki ne gaba ɗaya. Da wahala a samu. Eh, ko ya yake, ko ya yake. Wani ba na manta wanda daga cikin abokanmu malamai, wata ran mun yi dare muna tattaunawa akan mata, sai yake ba da labari, ya ce wai an nuno shi yana wa'azi a talabijin, suna zaune da matarsa, wai ta kalle ta kalle ta ce kamar da gaske. Kamar da gaske. Da haka matuƙar ana so a samu nutsuwa a wannan lokaci, abin da muke ba da shawara shine duk lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya ba da na yau, to a yi haƙuri, kada a samu damuwa akan me, akan na gobe. Ubangiji subhanahu wataala ne yake yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da za ku dogara ga Allah irin dogaran da tsuntsu yake yi, ko law tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi larzaqakum kama yarzuqu at-tayr, da zai azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan wa taruhu bitanan, zai tashi da safe fita bai ci abinci ba, sannan kuma ya dawo yana ƙoshi. Na farko kenan.
Abu na biyu da zai taimaka a irin wannan lokaci da aka samu karanci na abubuwa na rayuwa, wanda zai taimaka gurin samun zaman lafiya a gida, shine takaitawa, a rage almubazaranci. Dan abin da aka samu a me a cancana, da abin da bai zama dole ba me a haƙura da shi, da anko da bai zama dole ba a yi wa me miji haƙuri da shi, da abin da bai zama dole ba irin wannan lokacin da za a yi wa yara a yi wa miji haƙuri da shi. Lokacin sallah ne ya zo, idan an saba ana yin kayan sallah kala biyu, sai a haƙuri a samu me kala ɗaya. Dan abin da aka samu na abinci a san yadda za a yi a sarrafa, a san yadda za a yi amfani da shi. Da haka matuƙar mutum yana son ƙana'a, ya samu farin ciki a rayuwa, matuƙar kina so ki samu nutsuwa a gidanki, to ki dinga cancana abin da aka kawo na abinci, na sutura, na kwanuka, na kayan aiki, komai ya zamo daidai gwargwadon abin da miji ya kawo. Rayuwa ba a so a ɗame a matse, sannan kuma ba a so me, ba a so kuma a yi almubazaranci. Khairul umuri awsatuha. Ba a so a yi ta dafa abinci, a yi ta dafa abinci ana lalata shi, domin israfi ne. La in shakartum la azidannakum. Abin da aka samu na abinci da miji ya kawo ni'ima ne. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Azaba ce lalle, azaba Allah mai raɗi shi. Wannan sai tuna min isar da na ji malamin mu Dr. Mansur Sokoto yake bayarwa. Yace wai akwai wani a garin su ana ce mai wai Jiji mai neman namagi. Wai sunansa wai Jiji. Jiji wai mai neman namagi. Namagi. Shi zai fita sai ba da kuɗin cefane. Ya ba da komai da komai na kuɗin cefane. Ya ba da komai da komai na kuɗi. Sai ya manta bai ba da kuɗin magi ba. Sai ya fita. Akwai tumatiri, akwai komai, akwai kuɗin magi ne kawai bai bayar ba. Haka da ya dawo ya wanke hannu zai ci abinci, da ya buɗe tuwo sai ya ga nan tuwo nan kuma sai ya ga ruwa. Sai ya kira uwar gida, sai ya ce ya aka yi ba a yi miya ba? Sai da ce ai baka ba da na magi ba. Abin ya motsa, sai aka ce me? Baka ba da na magi ba. Sai ce to ai na riga na ba da komai kuɗin magi, kuma ke kina sai da magin nan, ai sai ki ɗauka ki saka. Tana sai da magin, amma wai ta ɗau magin ta saka, wai ai a cikin kuɗin da ya bani ce wai bai ba da na magi ba. Da haka sai aka yi tuwo babu me, ba miya. Shikenan da ya fushi kawai sai ya fita, sai ya tafiya. Kwana ɗaya bai dawo ba, kwana biyu bai dawo ba, kwana uku bai dawo ba, sai da ya kama wata 2 baya nan. Ana ta damuwa ba a san inda yake bai, kashe waya, ya kashe wayarsa. Wata ran da ƙyar wani abokinsa zai same shi a waya, sai ya gaya mata. Sai da kintaci lokacin sai ta buga masa waya, yana ɗagawa sai ce na tafi neman na magi ne. Na tafi neman na magi. Da aka samu kamar wata ɗaya sai ya siyo magi katan biyu, sai ya zo gidan sai ya ba yaro, sai ya ce ka kai, in ka je ka kai, ka ce wanda ya kai ce wannan ya isa. Ya zo ya sallama, yaro ya sallama, ya shigo da magi. Ya ce a ce wai wannan wanda ya kawo, ya ce wannan ya isa. Sai ta yi sauri ta fito, kafin ta fito ya hau goyin ya wuce. Da aka yi koma ya je ya zauna, sai da ƙara kamar wata 3 abokai aka yi ta waya, aka yi ta roƙo da magiya, ita ma ta dinga tuba, shikenan sai ya dawo gida. To sai Dr. Mansur ya ce duk lokacin da aka matsa mai sai ce zan fa tafi neman na magi. Duk lokacin da aka taɓa shi sai ya ce to zan fa tafi neman na magi. Za ce da Allah ka yi haƙuri. To abin da aka samu na kaɗan kaɗan a gode wa Allah, a yi me? A gode wa Allah, a cancana, a yi amfani da shi. Kuma wallahi kuna tutsu irin wannan, ire-iren waɗannan ayyukan akwai tutsu, akwai misalai iri-iri na mata in aka tashi ƙilla wa mutum tsiya, wanda an san ta ina za a saito, an san ta ina za a bullo, an san ta ina za a fito masa. Da haka daga cikin abin da zai taimaka miki a irin wannan lokacin na tsani na rayuwa shine iqtisadi. Shari'ar musulunci ta koya mana. Na haka economic da ake magana ba a maka ba a boko kawai ake koyar da shi ba. Akwai namu al-iqtisadi al-islami, economic na me? Na musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce thalathun munajjiyatun Abubuwa guda uku suna tseratar da mutum duniya da lahira. Yace khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, tsoron Allah a bayyane da a ɓoye, tsoron Allah a ɓoye da a bayyane. Sannan ya ce wal adlu fi rida wal ghadab, adalci a lokacin yarda da lokacin fushi. Na ga sau da yawa wata in ta fushi, idan ta fara barin magana, babu adalci da abin da ya faru da abin da bai faru ba, sai ta zage mutum har kakansa na bakwai sai ta taɓu saboda fushi. Wannan yana tsayartar da mutum adalci lokacin fushi da yarda. Wata za ta iya yin adalci lokacin da ake cikin farin ciki, amma fa idan rai ya ɓaci fa ba ta ji ba ta me, ba ta ji ba ta gani, ta inda aka shiga ba ta nan ake me ake fita ba. Sannan kuma sau da yawa sai abu ya yi muni, ya lalace, ya rintaɓe, musamman idan da miji ne. Sannan kuma a zauna a dinga nadama, a nadama ala ma fata wan niyyatu zambin fi ma baqiya alaihi. To amma an yi dawo kuma ba a dawowa. Wata zaka ga an zo an yi rigima har an yi saki ɗaya, amma kuma da an dawo duk waccan nadamar kuma an riga me, an riga an mance da ita. Duk waccan nadamar an riga an me, an mance da ita. Sai kuma a zo kuma a ci gaba da miƙe kafa, a ci gaba da tsula tsiya har a shiga cikin wani yanayi. Da haka wannan lokacin akwai buƙatar haƙuri. Sannan ya ce na uku, wal qasdu fil ghina wal faqri, da kuma tsayawa tsaka-tsaki gurin talauci da wadata. Kada mutum ya zamo mai almabozaranci, kada ya zamo duk abin da aka kawo wani gida a lalata, a ɓata. In sabulu ne na wanka a ɗauke shi a ƙunduma shi a cikin kwando ya narke. In abinci ne a dafa shi ya yi yawa a zubar da shi. Wannan almabozaranci ne. A irin wannan lokacin abin da aka samu ɗan kaɗan sai a yi mai, sai a lallaɓa shi amfani da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika, kada ka sanya hannunka ka matse shi, ka matse shi a wuya, ka zama mai tsananin rowa ko ka zama mai tsananin mako. Sannan wala tabsutaha kullal basti, kada kuma a saki hannun, kada a yi ta almubazaranci. Fataqu da maluman mahsura, sai ka zauna maluman abin zargi, mahsuran da kuma mai damuwa, mai nadamar akan abin da ya riga ya wuce. Da haka ba mu da ya taimaka miki a irin wannan lokaci na canji da aka samu da tsanani da Allah ya jarbe mu da shi na rayuwa, shine al-iqtisad, wato dan takaitawa, da abin da za a rage a rage, da abin da za a haƙura da shi a yi haƙuri. Sannan duk inda aka je aka juya, ki zauna a gidanki ya fi ki me, ya fi ki bar shi. Ko da daɗi ko babu daɗi, ki zauna a gidanki ya fi me, ya fi ki tafi. Duk lokacin da mace Allah ya sa ta yi ‘ya'ya, ta kai ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to ya kamata ki haƙura da gidanki. Kowace irin gwagwarmaya, duk inda Allah ya sa kika sami yara biyar, to alal aƙalla kin yi kina da yaro mai shekara 10. Alal aƙalla duk inda kika ‘ya'ya biyar zaki samu kina da ɗa da ya kusa shekara 10. Don ko Allah ya sa kina da ɗa ya kusa shekara 10, kinga kin zo gangara. Da haka duk rashin mutuncin ubansa da tsiyarsa ki haƙuri da shi, kin zo gangara. Wannan yaron naki duk inda Allah ya taimake ki ya kai shekara 15, 16, ai zai iya riƙe ki. To da yawa za ku ga wata ta zo da damuwa, mijinta ba abinci, su ne suke ta zo gida, ya ce mijinta tana cikin yanayi, su ne take ta kukutawa, ta kaza ta ci abinci, si kaza, si kaza. Da haka ita gaskiya ta kaji da auren. Sai ta ce to yanzu misali idan kika rabu da auren kika koma gida, kina ganin wannan matsalar ta ƙare? Ba ta ƙare ba. Mijin dai ba zai riƙe 'ya'yan ba. Wannan dai buga buga ita zaki ci gaba da me? Eh. Ba da haka da ki zauna a cikin talauci ba miji, wanda ki zauna a cikin talauci da me? Da miji. Dan wata tana nan yanzu a cikin mata akwai wadda kawai kowanne irin miji take so. Kowanne irin miji suna nan ba sharaɗi, ko ita dai kawai a ce tana da me? Tana da miji. Kowanne irin miji take so. Ita da ma yanzu ta riga ta saba ma da sana'a, ita ke sutura, ita ke hijabi, ita ke riga, ita dai kawai ya zamo ta sami me?
Ta samu miji. Nace ki yi haƙuri ki je ki ci gaba da zama, yanzu kina da ƴaƴanta shida, nace kina da yaro ɗan shekara 14, ai kin zo gangara, kuma sai kin zo gangara sannan zaki ba tafiya ki yi haƙuri ki zauna. Da ki zauna a cikin talauci babu miji, wanda kin yi haƙuri kin zauna a talauci da me? Da miji. Kin ga yanzu in kin zama baki da damuwar ta zama biyu, rashin miji da kuma me? Talauci. Amma yanzu ɗaya ce shine me? Talauci. To ayi haƙuri da yanayin da aka samu. Abu na uku da zai taimaka gurin samun nutsuwa a irin wannan lokaci da ake da ɗan matsin tattalin arziki shine sanin abin da ke cikin ƙana'a da yarda da abin da Allah ya baka na nutsuwa da ɗaukaka. A duniya babu abin da ya fi ɗaukaka ga ɗan adam ya zama ba shi da kuɗi. Izza da ƙana'a, ƙana'a da yarda da abin da Allah ya baka tana sa maka izza. Ka dinga taku ɗaiɗaiɗaiɗai, ba ruwanka da me shi da mara shi, kai baka damu da nasa, kana neman naka ne a gurin wa? Allah. Kuma Allah ne yake me? Allah ne yake bayarwa. Amma in ya zama kai hammanka shine kwaɗayi, hammanka shine duniya, to ba za ka samu duniyar ba, sannan kuma mutane su raina ka, sannan kuma ka zamo zalili, kuma ba za ka samu abin da kake so ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari, ya ce wanda ya zamo hamminsa shine duniya, akwai wanda su hammin shine duniya, ya za a samu duniya, ya kawai damuwarsu shine ya za a yi rayuwa ta duniya, ba abin da ya shafi da rayuwar lahira. Ya za a yi rayuwar duniya, ya za a yi a fantama, ya za a yi faca-faca, ya za a yi kowace irin rayuwa, ya za a yi a samu abin da za a yi. Wata matar ba abin da ya shafe ta da mijinta, halal zai nema ko haramun zai nema, shi dai ita ‘ya'yanta a ɗinka musu kaya irin na me, irin na wanci. Ita ‘ya'yanta a sa su a makaranta irin ta me, ta suwanci. Kawai damuwar ta kawai duk yadda zai yi, ita wannan shi ne abin da take so. Manzo sallam ya ce man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alaihi amrahu. Duk wanda ya zama hamminsa duniya yake nema kawai, wallahi sai Allah ya tarwatsa mai lamarinsa. Sannan waja'ala faqrahu baina ainihi, Allah ya sanya masa talauci a idanuwansa. In ya zamo kai hammanka kawai duniya kake nema, ba abin da ya shafe ka da abin da ke gurin Allah, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya hana ma duniyar, sannan kuma a sanya maka talauci a idanuwanka. Ai sau da yawa alghina ghinan nafs, wadata wadata ce ta me? Ta zuci. Ko Allah ya baka to sai ka wadatu, sannan zaka samu nutsuwa. Sannan walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, ba zai samu a duniya ba sai abin da Allah ya rubuta masa. Ita matsalar duniya in ka ce ita ka sa gaba, to ba za ka same ta ba sai abin da Allah ya sa naka ne. Ita lahira ce Allah ya alƙawarin duk wanda ya nema Allah zai bashi. Wa man kanat al-akhirah niyyatuhu, wanda kuma ya zama duniyarsa lahira ya sa gaba, jama'a Allahu lahu amrahu, Allah sai ya tattara masa lamarinsa. Waja'ala ghinahu fi qalbihi, Allah ya sanya masa wadatarsa a cikin me? A cikin zuciyarsa. Wa atatuhu dunya wa hiya ragimatun, sannan duniya ta zo masa dan dole, duniyar ta biyo shi. Mutum ya sa gaba, Allah ya sa gaba, ya sa neman yadda Allah a gaba, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya yassare masa duniyar. Amma idan mutum ya sa kawai neman duniya, jin daɗin duniya, fantamawa, shagali, ni irin su irin kayan su wance nake so in sa, irin suturar su wance nake so in sa, irin gidan su wance nake so in zauna, irin su wayar wance nake so in riƙe, to sai a hana miki nutsuwa, kuma a hana miki samun wannan abin da kike nema. Amma in kika dogara ga Allah, kika mai da lamarin ki ga Ubangiji, kika yadda Allah ne yake bayarwa, kika yadda Allah ne yake hanawa, kika yadda Allah ne yake yi, kika yadda Allah ne yake komai, kika jingina lamarin ki ga Ubangiji, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya yassare miki, sai ya yalwata miki, sai duniyar ta biyo ki da gudu, kina gujewa tana binki. Allah tsare mana imanin mu. Abdullah dan Abbas ya ce alqana'atu malun la nafada lahu. Qana'a ya ce dukiya ce wadda bata me, bata karewa. Qana'a, yadda, yarda, wallahi a kowanne irin hali mutum yake cikin rayuwa, tsakaninsa da farin ciki shine yarda da abin da Allah ya bashi. Allah ya samu dace. Abu na huɗu da zai taimaka wa mutum gurin samun sauƙi, zai taimaka gurin samun sauƙi a irin wannan rayuwa shine Duba da ni'imar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa manya waɗanda ba su da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ya fi kowa matsayi a duniya. Yana cewa ana sayyidu walad bani Adam wala fakhr, ni ne shugaban dukkanin ɗan adam ba alfahari ba. Amma an rawaito a cikin siyar cewa ana yin kwana 3 a gidansa ba ɗora mai abinci ba. Dan Allah baya son sa ne? Ba dan Allah baya son sa ba. Da haka duk lokacin da kika ji matsi a gidanki na aure, duk lokacin da mijinki ya kasa, to kada ki ɗauka cewa ki tuna salihan bayi a baya da suka shiga cikin jarrabawa irin wannan. Cikin annabawan Allah akwai wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya. Cikin annabawan Allah akwai wanda Allah ya yi wa jarrabawa iri-iri daban-daban. Duk lokacin da kika samu kanki irin wannan hali, abubuwan wanda ya sa ki samu nutsuwa shine tunawa da bayin Allah salihai da suka yi rayuwarsu a cikin matsi. Ubangiji subhanahu wataala saboda ya nuna mana cewa maraici ko rashi ko babu ba shine rashin gata a gurin Allah ba, sai aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo maraya, maraya na uwa, maraya nawa? Na uba. Sannan kuma tun yana ƙarami ya ce ya kasance yana yin kiwon dabbobi. Ya ce ma min nabiyin illa wara alganam, babu wani annabi face ya yi kiwon mai dabbobi. Suka ce hatta kunta ya Rasulallah, haka ya manzon Allah? Sai ya ce kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka. Ya ce na kasance ina kiwon tumaki da ɗan kuɗaɗe kaɗan da ɗan kuɗaɗe kaɗan da mata suke bani, ɗan kuɗaɗe kaɗan da mutanen Makka suke bani. Haka wannan ke nuna cewa wanda Allah ya jarraba ba rashi ba ne yasa ya jarrabe shi, wanda kuma Allah ya yalwatawa baya nuna cewa yafi kowa. Ina Qaruna da ake faɗa, me mako masa? Ina Fir'auna da Allah ya bashi mulki? Na haka wadata ba shi ba ne komai a rayuwa. Mawadaci nawa akai wanda ya rasa imani, sannan marashi nawa akai wanda ya sami me imani. Ita ma wannan tasliya ce a irin wannan lokacin da ake cikin wannan fitina. Abu na gaba wanda ina ganin kamar shine na ƙarshe a cikin abubuwan da na jero, shine da zai taimaka miki gurin nutsuwa a da halin da aka samu hali a ciki a gida, shine kallon na ƙasa, duba wanda bai kai ka ba. Ko da yaushe idan kika samu matsi, barin kawo muku ƙaramin misali. Idan kun saba da safe kullum kuna yin shayi da madara, kullum da safe mai gida zai siyo biredi, zai siyo madara a sha shayi. Don saboda yanayi na rayuwa sai zamo ba a samu, sai ake yin mai kunu misali. To sai ki tuna da cewa akwai wanda ba sa samun mai kunun, wannan kunun shi ma baya a maƙotanki, in ba sa ba sai kin samu wannan. Ko sai ki tuna akwai wanda sai kun ci kun rage sannan kuke bayarwa su ci. Da naka ɗan canjin da aka samu a rayuwa sai a yi haƙuri da shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man asfala minkum, ku kalli na ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku yi duba ga wanda ke saman ku, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, domin shine wanda ya fi muku, kada ku rena ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku. Aka duk lokacin da ake so a samu qana'a, babban abin da zai ƙara taimakawa wurin samun qana'a da gurin samun yadda da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba ya bayar na arziki shine samun qana'a, duba da na ƙasa waɗanda ba su kai matsayinki ba. Wannan ƙwarai da gaske yana taimakawa gurin samun sauƙi. Ina ganin waɗannan a taƙaice su ne 'yan abubuwan da na tanado akan abin da ya shafi matsaloli da ake ciki na rayuwa. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sahale mana, ya yassare mana, ya sauwaƙe mana gaba ɗaya. Amma kafin mu rufe, duk inda muka samu kanmu a hali irin wannan, muna tsananta wa'azi ga mata gurin dogaro ga Allah. Dan daga cikin babbar jarrabawa da Allah ya jarrabu da mata da ita shine camfe-camfe da tsafe-tsafe Da harka ta malamai. Za ka yi mamaki, za ka ga malama ko ɗaliba tana zuwa islamiyya, tana sa niƙabi, mutadayyina, mai addini sosai, amma da an tashi maganar abokiyar zama, don ba sa sai ta dangana da wa? Da malam. Eh, waya dan sirrinta sai ta dangana da wa? Da boka. Wannan aqidar da kitabut tauhid da malamai suke karanta musu a makaranta baya sa su samu nutsuwa, baya sa su samu cikakken dogaro ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa wannan ayat ta haukan mata da yawa daga cikin su ba sa yin imani da Allah sai sun zama mushrikai. To ɗaya daga cikin illar da baraka da wannan ke jawo wa mata shine rayuwa a cikin wahami. Duk wanda yake da aƙidar malamai ko asiri ko boka, to rayuwarsa tana cikin me? Tana cikin wahami. Duk abin da ya same shi na rayuwa ba zai fawwala wa me? Allah ba. Rashin lafiya ne za a ce me? Jifa ne. Yarinya za ki aurar da ɗaya ta dinga iya shege a gidan mijinta, halaye munana, amma da an dawo duk abin da ta yi kalma ɗaya za a faɗa a wanke ta, sai a ce ai hannu aka sa mata. Da an sa mata hannu, dan haka ba za a duba me ta yi ba, ba za a duba me ya faru tsakaninta da mijin ba, ba za a zauna abin, ba za a duba abin da ya je, ba za a duba abin da ya dawo ba. Kawai cewa za a yi menene? Cewa za a yi ai jifanta aka yi. Na haka duk abin da ya same ki da rayuwa, za ki rayuwa ki a cikin damuwa, za ki rayuwa ki a cikin tsoro, za ki rayuwa ki a cikin komai na rayuwa. Yarki idan aure ya mata nauyi sai a ce me? Hannu aka sa mata. Ba za a dogara a koma ga Allah ba a yi addu'a. Amma duk lokacin da aka samu cikakken tauhidi, aka samu cikakkiyar nutsuwa, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya sa dumanina, sai ya sa nutsuwa. Bari mu baku misali a kaina. Wata rana ina kwance irin kwanciyar zafi a waje, sai ɓeraye suka zo suka wuce ta kaina da gudu. Ina kwance, na tashi kawai na je na yi jifa da ɓera, sannan wani ɓeran shi ma ya zo ya wuf ya wuce ta kaina. Ina kwance, sai na ji gaba ɗaya na gaji da kwanciya a waje, sai na tashi, sai na dawo cikin ɗaki, na janye abin shimfiɗata, na dawo cikin ɗaki. Da na dawo cikin ɗaki na kwanta, ashe akwai ƙadangare ya shigo ɗakin yana jikin labule. Ina kwantawa kawai sai fufi faɗo mu a ƙirji. Ina irin jangwala gwadan nan mai jan kai, kawai sai na gan shi a ƙirji na mun kiri-kiri ne mun haka da kai. Ƙadangare sai na jifa da shi, na buɗe ƙofa, na kora shi waje, na kulle ƙofa ta, na ci gaba da bacci. To in ke ce ya zaki? Ga abin da ya faru a waje, sannan kuma na dawo ɗaki ga me. To wallahi haka ne bacci na, ba abin da ya dame ni, kuma ban taɓa tunanin cewa wani abu ne ya zo ba, ko aljani ne, ko aiko shi aka yi, ko kaza aka yi masa. To wallahi in rayuwarki ta zama kaza, ki rayuwa a cikin me? A cikin nutsuwa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Na haka ki cire a cikin lissafinki, ki cire a cikin aqidarki, wata za ta sa miki hannu, wata za ta jefe ki, wata za ta yi miki asiri. Ki cire wannan a cikin ranki gabaki ɗaya. Ki riƙe addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana. Ki riƙe zikirin safiya, ki riƙe zikirin maraice. A cikin zikirin safiya da maraice akwai wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, Allah zai bashi masu tsaro da za su tsare shi a wannan rana gabaki ɗaya. Da kin ga in ma akwai wani shirri a wannan rana ba zai same ki ba. Rayuwa dai Allah ba zai taɓa ƙyale mutum ba sai ya jarrabe shi. Allah ne ya halicci arziki, ya halicci me? Talauci. Allah ne ya halicci me?
lafiya, ya halicci me? Rashin lafiya. Kuma sunna Allah ce, wani lokaci in ya daga sai ya me? Sai ya aji. Na haka a lokacin da Allah ya jarrabe ya baki lafiya, sai ki gode wa Allah, ki ɗauka daga waye? Allah ne. A lokacin da Allah ya jarrabe ki da rashin lafiya, sai ki ce daga waye? Allah ne. A lokacin da Allah ya jarraba ki da alkhairi, ki ɗauka daga waye? Allah ne. A lokacin da Allah ya jarrabe ki da shirki, ki ɗauka daga waye? Shi yasa a cikin rukunin imani akwai wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara, alkhairin ta da me? Sharrin ta. In alkhairi ya zo, sai a ce daga Allah ne. In sharri ne kuma ya zo, ya zamo daga waye? Sai a dinga cewa ai hannu aka sa mata. In mai gida ne kasuwarsa ta fara baya, sai a ce ai wallahi tun da aka sa masa hannu a kasuwar nan shikenan. Shi ma kuma in mai aqidan ne, shikenan ya ɗauka. Sai ya zo gida, sai damuwa, sai hawan jini, sai me? Sai sukari. Eh mana, da ka je gurin malami zai ce ai jifan ka aka yi, ayan so ka mutu ne ma. Amma kuma sai abin sai ya tsaya ma, sai ya tsaya iya kasuwarka. Sai mutum ya zo ya zauna a gida, bai dogara ga Allah ba, bai koma ga Allah ba, sannan kuma abin da Allah ya rubuta masa, in na talauci ne, in na rashin lafiya ne, ba zai sauka ba. Sannan kuma ƙarshe in ba sa ba ya mutu babu imani. Idan kuma mutum ya mutu babu imani, ina zai je? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji subhanahu wataala zai iya yafi komai, da abin da zaki, duk wahala, duk wahala, mutum ya mutu baya shirka. Wallahi idan mutum ya mutu yana shirka, babu imani, babu ba imani, babu sassauci, babu rangwame, babu rangwame, babu rangwame. Ubangiji subhanahu wataala zai sa shi auta. Shirkan nan daga cikinta akwai jingina abin da Allah ne yake yi ga wani Allah, kamar jarrabawa ta rashin lafiya, ka ɗauka cewa wane ne ya jefe ni, wannan yana daga cikin shirka. Jarrabawa ta talauci, ka ɗauka cewa wane ne ya sa min hannu, wannan yana daga cikin shirka. Ko da baka tashi kai ma ka tafi ƙoƙarin warwarewa wannan abin da shirka ba. Da haka a koma ga Allah, a yi tawakkali ga Ubangiji subhanahu wataala, a riƙe azkar, a riƙe addu'o'i, zikirin kwanciya bacci, zikirin tashi daga bacci, kuma a cire a zuci jin cewa jifan wani mai jifa zai same ki, ko kuma asirin wani mai asiri zai same ki. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya kyautata imani, sai Allah ya sa mai nutsuwa, kuma Allah ya sa masa yadda da kaddararsa da alkhairi da sharri. Anan zan takaita. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Sai ayi haƙuri, ba mu ɗauki lokaci da yawa ba.
Kafin a addu'a ta rufewa, akwai wanda ya turo da tambaya ko kuma jawo hankali ko ƙara faɗakarwa. Yana tare da iyalansa, alhamdulillahi, masha Allah, komai babu matsala, kuma ya yabi matan tana kyautatawa matuƙa da gaske, amma kamar waɗansu ‘yan ziga sun zo sun ɗan shiga, yanzu abin da take na alkhairi ta ce ita fa ta magance kwata-kwata, kawai za ta fasa. Ya ce don Allah a ma malam a gindaya ma malam wannan tambaya da ya jawo hankalinta ta san cewa abin alkhairin da take yi ba shi ne zai iya ba ta lada ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne zai saka mata. Wannan shi ne abin da wani namiji ya turo.
To ina kyautata san cewa matar tana nan ko? Ina ji shi yasa ya aiko cewa a yi mata nasiha cewa ta dawo kan abin da take na alkhairi. Al'amalu me ake cewa? Bi khawatimiha. Ayyuka da yadda suka ƙare. Ayyuka ana lissafa alkhairin mutum ko sharrinsa da yadda ya ƙare. Ba sai na sake, na san duk kun je islamiyya. Hadisi nan da yake cewa hatta ma yakunu illa zira, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna Hatta ma yakunu bainaha wa bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. A can kuma juya ya ce inna ahadakum liya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Da haka al'amal bi khawatimiha, wanda ya ɗauko aiki na alkhairi bai kamata ya bashi ba. Sannan kuma ita rayuwa ta auratayya dama dole tana da me? Dole a samu saɓani. Har gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana samun me? Ana samun saɓani. Amma idan an samu saɓani sai a yi haƙuri, sai a yi sulhu, sai a gyara, sai a yi zo, sai a sasanta, sai a koma akan abin da yake na alkhairi. Shi yasa ita rayuwar aure ba daɗi ba ne zalla, ibada ce. Abu na farko da kowa ya kamata ya sani, kowace a cikin ku ta gane cewa fa rayuwar aure ibada ne. Kuma ibadan nan ana neman sakamako da ita ne a gurin wa? A gurin Allah. Da haka duk abin da za a ce ibada ne dole a samu wani abu na me? Na mara daɗi a ciki. ‘Yan mata ne da samari har yanzu suke ganin cewa kawai harka aure kawai harka ce ta I love you, I love you kawai. Harka ce ta furanni da waye, a ce ai wani ya shiga daga ciki, ya shiga daga ciki, amma akwai an abubuwa a ciki. Shi yasa sallah babu wahala a cikin sallah, musamman lokacin sanyin nan. Ka tashi da asuba, ka yi alwala, ka zo masallaci. Duk daɗin baccin asuba haka za ka tashi ka yi. Me yasa aka samu tsauri a ciki? Saboda me? Ibada ce. Azumi tun da safe baka ci ba, yanzu da za a ce ki zauna baki ci ba baki sha ba, ba lokacin azumi ba, wallahi na tabbatar kafin la'asar kin galabaita. Cewa za a yi wallahi da ƙyar nake numfashi, tun da safe ban ci komai ba har la'asar. Amma haka mutum zai tashi tun da asuba, gari ya waye bai damu ba, 10 ta yi bai damu ba, a yi azahar bai damu ba, a yi la'asar bai damu ba, sai bayan magariba sannan ya ci abinci. Me yasa ake wannan? Ibada ne. To dan haka shi ma haka aure yake. Dan haka ibada ce da ake jiran sakamako a gurin wa? A gurin Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda yake shi ma miji ya kamata ya kyautata, haka nan ita ma mata ya kamata ta kyautata. Maza su daure su yi ƙoƙari su kyautata daidai gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore musu. Sannan ke ma mace ki yi ƙoƙari ki kyautata daidai gwargwadon yadda abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore. Da haka namiji yana zama namiji ne idan an kalli iyalinsa. Da haka in kana so ka san wane ne mutum, to ka kalli iyalansa. In ka gansu a cikin izza to maɗaukaki ne. In ka gansu a cikin kaskanci to menene? Kaskantacce ne. Da haka duk fankamarka da rigarka da hularka da motarka da gidanka fankan fayau ne kai idan iyalanka ya zamo suna cikin wulakanci. Da haka in ana so a gane kai maɗaukaki ne to a ga iyalanka a cikin ɗaukaka. In ana so a gane kai mai sutura ne to a ga suturan nan a jikin iyalanka. In ana gane kai mai rufin asiri ne to a ga rufin asirin nan a ina? A jikin iyalanka. A ce kai kafin ƙarfin matsalar 100,000, mata ga wata matsalar naira 2,000 ba, to ina arziki yake? Jiya nan ne ta gaya wa maza, na ce kamata yi a ce zama na iyali ya zamo kamar faranti da aka zuba ruwa. Ina aka zuba faranti a ruwa ya yake? Ai malalewa yake. To zaman iyali haka ya kamata ya zama, kamar faranti ne a zuba ruwa. Na haka da ɗa da uba da kaka, kowa me? Kowa yana nashi. To ke ma haka mace haka ya kamata ki kyautata iya gwargwadonki, ki yi ƙoƙari ki kyautata kamar yadda Allah ya kyautata miki. So da yawa ana cewa wai, ban sani ba ko haka ne, wai waɗanda suka fi samun wadata sun fi tsiya. Haka ne ko ba haka ba? Mata wai mu malaci a tambaye ku. To ku yi haƙuri dan Allah, yadda aka kyauta muku kuma ku kyautata. Sannan su ma maza su gyara kuma ku ma ku gyara. Ita kuma wannan baiwa Allah da aka ce tana so ta daina abin da ta fara, ta yi ƙoƙari ta ci gaba da yi. Ta yi ƙoƙari ta jajirce ta ci gaba da kyautatawa.
Kan shedan ya rinjaye ki. Dama shedan ai shi kullun yaƙi yake. Manzon sallam ya ba mu labari cewa shedan yana kafa al'arshinsa a cikin me? A cikin ruwa. Sannan zai zauna, wannan ya zo ya ce na yi kaza, wannan ya zo ya ce na yi kaza, wannan ya zo ya ce na sa wani yayi sata, wannan ya ce na sa wani yayi shagiya, wani ya zo ya ce na raba aure. Shedan ya ce zo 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 matso kusa. Da dama rayuwar aure dole akwai saɓani a cikin, an yi saɓani, a yi ƙoƙari a yafe wa juna, ana yi ana yafewa, ana yi ana yafe wa juna, ana yi ana samun afuwa. Kuna faɗa ko mata kuna cewa da harshe da haƙuri ma me ana saɓawa. Da hakan an samu saɓani sai a yi haƙuri a yafe, a yi ƙoƙari a manta. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba ɗaya. Mu ma da Allah ba yafe mana da ba mu kai labari ba. Allah ya yafe mana.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya nuna mana wannan rana, kuma kamar yadda aka fara gashi Allah subhanahu wataala ya kawo mu daidai lokacin da za mu karkare kammala wannan zama. A kafin in miƙa godiya ga malam, ina son in miƙa godiya ga iyayen mata da suka halarta. Kuma in malam zai addu'a, muna son ya sanya su a cikin addu'a, saboda mataye ne jajirtattu, suna kuma aiki gwargwadon hali da abin da ake karantar da su. Za ka fahimci wannan ta wajen tarbiyyar yaran. Idan ka ga yara suna da tarbiyya, to iyaye matan nan sun jajirce ƙwarai da gaske a wajen tarbiyya. To kuma alhamdulillahi Allah ya taimake mu wannan unguwa da wannan yanki muna samun ƙarancin fitintunu da tashin hankali. Wannan kuma ba za a samu wannan nasarar ba in ba da goyon bayan su ba da haɗin kansu.
Alhamdulillah.
To abinda mafi yawanci ake karantar da su gaskiya fi sabilillah suna amfani da shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ma wanda kuka ji za ku yi amfani da shi. Wannan ma da kuka ji za ku yi amfani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Sannan magana ta biyu, godiya ta musamman ga 'yan kwamitin wannan masallaci. Su ma sun yi ƙoƙari kullum idan irin wannan al'amura sun zo suna tsayawa, mazansu da matansu, mazansu da matansu. Alhamdulillah mun ji daɗi da kuka zauna cikin natsuwa, kuma wannan zai ba da wata fassara mai yawa a idan duk wanda ya zo ya ga kun zauna cikin natsuwa. Alhamdulillah muna godiya ga wannan. Sannan kuma akwai ta baiwa Allah, ita ta cikin ikon Allah ta kawo wannan ruwa, ta kawo lemu da yawa. To mu jiya da ta kawo mana saboda gani yawan lemu, sai muka ce ai ta kawo ne ma a raba biyu, a ba maza rabi, yau kuma a ƙara ba mata. Kawai sai muka kuma an ƙara kawo kamar na jiya. Kai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Saboda muna mata addu'a Allah subhanahu wataala abin da ta ciro Allah subhanahu wataala ya mayar mata da ninkin ba ninki. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi wani sun zo daga baya, wannan shi ne malamin Sheikh Nasib Abdulhamid, wanda limami ne a babban masallacin Zonfo Abuja. To ya zo ya bakunce mu, kuma mun ji daɗin wannan bakunci matuƙa da gaske. Kuma shi kanshi a Musa alhamdulillahi ya ji daɗin zama tare da mu. Muna ma malam addu'a kamar yadda ya baro gidansa lafiya, ya zo da hawa don ɗaukar kalmar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aikin shi a mizani. Allah ya albarkaci bayan shi, Allah ya albarkaci gabansa, Allah ya ƙara mai ilimi, Allah ya ƙara masa fahimtar addini, Allah ya kuma jiƙa iyaye in sun rasu, in kuma suna nan Allah ya sa a rabu da su lafiya. A zan ba malam da dai na ji ya yi addu'a, to amma na roƙa cewa idan ƙara muku addu'a da mu da baki ɗaya, idan malam ya addu'a shi kenan an kulle. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, wannan kyakkyawan yabo da mazauna wannan unguwa suka yi muku, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku a mizani. Kuma dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa shaidar mutane a duniya ita ce shaidar mala'iku. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya muku albarka, ya sa ku ƙara jajircewa gurin tarbiyyar 'ya'ya. Yadda kuma kuka fara wannan lamari, Ubangiji subhanahu wataala ya wuce muku gaba. Kuma tasirin hakan yana da tasiri da su jajircewa da su malam suka yi da sauran malaman wannan masallaci tun daga kan marigayi. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya jaddada rahama, Ya kai rahama cikin kabarinsa. Mu kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata namu zuwa. Kamar yadda aka buƙaci yin addu'a, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara wa dukkan mutanen wannan unguwa albarka ya kuma ba su zaman lafiya. Daga cikin ku mata wanda ke da kowace irin damuwa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yaye masa wannan damuwa. Marasa aure muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Masu aure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya a gidajensu, ya kuma yalwace wa mazajensu abin da za a ci da abin da za a sha. Wanda suke buƙatar gida, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Wanda suke da damuwa na kuɗin haya, Ubangiji subhanahu wataala ya yassare musu. Mata masu juna biyu muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sauke su lafiya. Wanda kuma suka haihu, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ikon tarbiyya, ya ba su ikon ciyarwa da shayarwa daidai gwargwado. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba gurin tarbiyyar mu gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi عاجله منه وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كل ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل. ونسألك اللهم أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. اللهم إنا نسألك من الخير ما تعلم، ونعوذ بك من الشر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.